الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Muna godiya ga Allah Maɗaukaki ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan safiya ta Alhamis, 13 ga watan Rajab a shekara ta 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi ne 25 ga watan ɗaya a shekara ta 2024 lissafin miladiyya. A ci gaba da darussanmu na mako-mako a wannan masallaci, yau za mu tashi darasinmu na 178 a karatun littafin Risala ta babban malami Ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala, daga cikin manya-manyan littattafai a mazhabar Malikiyya ta ɓangaren musamman asalinsu da kuma girman malamin da ya rubuta wannan littafi, wato Malikun As-Sagir kamar da ake ce masa, ƙaramin Maliku. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya gafarta masa, ya masa rahama, da shi da sauran malaman musulunci baki ɗaya. Muna babin zakka ko? Inda za mu tashi yau shine inda ya ce wala zakata min al-fiddati fi aqalla min 200 dirhami. Dama mun yi magana a baya, darasin da ya gabata, akan zakkar zinare ko? Da kuma abin da yake da alaƙa da shi ta ɓangaren wato nisabi da kuma abin da za a fitar. Duk waɗannan guda biyu, da zinare da azurfa, shi ne ake ce ma al'ain. Al'ain, shi lafazin ainu a larabci, kamar yadda muka sani, yana daga cikin al'alfaz al-mushtaraka. Al'alfaz ne al-mushtaraka shi lafazin al'ain, saboda lafazi ne da yake a larabci ya zo da ma'anoni daban-daban, kuma shi haƙiƙa ne a kowanne. Yawa ma'anan haƙiƙa ba majazi ba, a kan kowanne. In ka koma babin haƙiƙa da majazi, lafazin ain ana amfani da shi akan ido ko? Al'ain albasira, ido da ake gani da shi ana kiransa ain. Idan ruwa da ruwa ke bugowa a ƙasa, shi ma ana kiransa ne al'ain. Uyun shine jami'insa. Akwai al'ain ana nufin jasus, ɗan leƙen asiri, shi ma da larabci ana kiransa ain. An tura aini zuwa wani gari don ya bincike. Yawwa, to kuma nan kuɗi shi ma ana kiransa ain. Wato abin da ake amfani da shi a matsayin medium of exchange kamar da ake faɗi, abin da ake shi ne abin da ake kallon ƙimarsa wajen ƙimanta sauran abubuwa, duk ana kiransa shi ma mene?
Da kuma wasu abubuwan da wannan kaɗan ne daga cikin waɗannan ma'anoni da lafazin aini ake amfani da shi a kansu. To, az-zahab wal fidda su malam yake nufi a littafin da ya ce zakatul aini tun farkon karatun mu manta. Yau to ya gama da maganar zahab. In an ce zahab shine mene? Zinari, wanda muke faɗin zinari da Hausa. Alfidda kuma shine azurfa. To yau abin da za mu tattauna shine a zakkar azurfa. Sai kuma zai ambata mana cewa guda biyu, kamar da yake mazhabar Malikiya da mazhabar Hanafiya, ana haɗa su. Imamu Shafi'i shine baya ganin za a haɗa. Ma'anar haɗawar za mu zo mu ji dai. Idan mutum yana da wannan shi kaɗai bai kai nisabi ba, zinare ke ko azurfa, ɗayan shi ma bai kai nisabi ba, za a ce shi kenan zakka ta faɗi? A'a, sai suka ce a'a, za a haɗa. Shi ko in ce na'am, shi zinare nisabinsa shine dama ya kai guda 20. Dinari 20 shine nisabi. Shi kuma ko ita azurfa nisabinta dirhami 200. To idan mutum yana da zinare guda 10, azurfa guda 100, an gane? Kowanne rabi kenan ko? To a wannan mazhabar sai a haɗa su, sai kowanne sai zai zama su biyun an haɗa su sun haɗa nisabi. In suka haɗa nisabi, kowanne sai a fidda rubu'in ushiri daga cikinsa. Inda dama ita ce ƙimar abin da ake fitar. Rubu'in ushiri. Me ma'ana rubu'in ushiri? Ai mun faɗa wancan karin ko? In an ce rubu'in ushiri, shine a samu ushiri, ina ga kuma ne ta ƙasa gida za mu fahimci asalin kalmar rubu ushir. Yau, in an ce rubu'i ai shine 1 over 4. A raba abu huɗu a ɗauki ɗaya. To a samu rubu'in ushiri, kaga sai a fara samu ushiri. Me ushiri? Kashi 1 bisa 10. Don aka ɗauki kashi 1 bisa 10, shi wannan ɗayan shi kuma sai a raba shi huɗu, to sai a ɗau ɗaya. Kaga an samu 1 over 10, sai kuma aka a cikin 1 over 10 ɗin shi ma aka kasa wannan 1 da aka ciro daga 10, sai a raba shi gida huɗu. To ƙwaya ɗaya ɗinsa shi ake ce ma rubu'ul ushiri, wanda shi ne a lissafin percentage ake cewa 2.5%, wato 2.5. Shi ne kuma in ka sake juya shi ma'anarsa shi ne gaba ɗaya ka kasa 40 ka ba da ɗaya. Duk hanyar da ka bi za ka zo kan wannan abu. An gane? Yau, tun farko a kasa gida 40, to ƙwaya ɗaya shi ne abin da za a fitar a matsayin zakka. Ai an fahimta insha Allah. Kamar da muke da ba da misali, idan zinaren mutum guda 40 ne misali, kaga kenan ya kai nisabi, tun da dama 20 ne nisabi. In kana da 40, kawai sai ka ɗauki ɗaya sai ka bayar. Ko? Yauwa, tun da dama shine a kasa 40 a ba da ɗaya. To haka nan ko nawa ya kai, kawai ka samu abin lissafin ka, ka lissafa kashi 40 sai a ba da ɗaya. Shi kenan idan kuma aka ɗauko kan, za mu zo kan wannan, mun gama wannan darasin, insha Allah, la'alla shi zai zama darasinmu na gaba. Zakkar kuɗi namu na takardu. Tunda yanzu mun zo babinsa, domin kuɗin takarda a matsayinsa na shi ne abin da ake auna ƙimar sauran abubuwa da shi, kuma da shi ake musaye, ma'ana shi su ake amfani da su wajen sayan abubuwa, shine medium of exchange kamar yadda ambata ɗazu.
Shi ma akwai zakka a cikin su, kamar yadda za mu zo mu yi magana a kansa insha Allah a darasin mu. Yau iya maganar azurfa ɗin za mu tsaya. Allah sa an fahimta. Malam yake cewa wala zakata min al-fidda fi aqalla min 200 dirham. Babu zakka ta zinare cikin, wato a dangane da abin da yake bai kai dirhami 200 ba. Ma'ana kenan zakka ta azurfa ko dinari ne shi ko? Azurfa, azurfa ba, kuskure ne. Azurfa ba zinare. Babu zakka a azurfa sai idan ta kai dirhami nawa? 200. Yau, sai idan ta kai dirhami 200. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa la zakata fi ma duna khamsi awaqin. Khamsi awaqin shine abin nan, awaqin shine jam'in uqiyya. Uqiyya kuma shine dirhami 40. Dirhami nawa? 40. Yau. Babu zakka min alwariqi. Alwariqi shine fidda, da alwariq da kuma alfidda, wasu su ce arriqa, duk ma'anarsu ɗaya. Yawwa, ita azurfa babu zakka a cikinta har sai ta kai ausu, abin nan, uqiya, ba ausuki ba. Ausuki a lissafin kayan abinci ne. Uqiya kuma shine dirhami 40. Kaga ya zama dirhami 40, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai khamsi awaqi. Ya ce khamsi ne ba khamsati ba. Yawwa. Me yasa? Saboda in ka duba lissafin yadda ake mu'amala da adadi da ma'adudi, idan abin da ake lissafawa mace ne, shine mu'annas a asalin mufradinsa, to adadin da za a yi itlaqi a kansa zai zama namiji. An gane? Sai a ce khamsi awaqi. Yau, ba khamsati awaqi. Wannan dai zancen Larabci. Yau, babu zakka min al-fiddati fi ma duna khamsi awaqi. Babu zakka daga azurfa cikin abin da bai kai uƙiya guda 5 ba. Kowace uƙiya ma'auni ne, zan zo mu zancen yadda ake auna ita azurfa a lissafin da ake amfani da shi. Uƙiya guda 40 ita za ta baka mene? Abin nan, a'a, abin nan, dirhami 40 shi zai baka uƙiya guda ɗaya. Kaga ashe nisabi tunda an ce 200 ne, ashe kenan ɗari, abin nan, 40 guda nawa ne zai baka 200? Biyar. Shine to Annabi sama ya faɗa wannan khamsi awaqi. To shine ma ne fara da shi a wannan bayani. Wa zalika, sai fassara wannan dirhami 200, khamsu awaqi. Kun gani? Shine khamsu awaqi. Wal uqiyatu, nan kuma zai fassara maka me uqiyya ne. Ita uqiyya ɗin nan 40 dirhaman, shine dirhami wato 40. To shi kuma dirhamin 40 nan zai zo ya ce maka shi kuma dirhamin ya ake gano shi. Sai shi min wazni sab'ati, min wazni sab'ati, wanda guda gomansa shine dinare 7. Abin da yake nufi kenan min wazni sab'ati. Sai ce a'ani, abin nufi, anna sab'ata dananira Ya zama dinari 7, waznuha 10 dirham, shine abinda nauyinsu ɗaya da dirhami 10. Na san ba ku gane.
Sai an yi bayani.
Wannan wurin masu sharhin littafin suna cewa wannan wurin shi ake cewa mushkilatul risala. Mushkilatul mene? Wato yana daga cikin wurare da ya haifar da ishkali wajen fassara shi a cikin littafin risala. Abinda suka rinjayar, musamman mai littafin Alfawakihud Dawani, haka mai Samarud Dani, duk sun fassara abin nan da ake nufi. Amma duka malamai ijtihadi suka yi masu sharhi wajen bayyana mai Malam Ibn Abi Zaidin ke nufi. Shi mai Alfawakihud Dawani yana cewa fassarar da tafi a karɓa ita ce abinda malam yake nufi a nan shine da ya gaya maka nisabi shine dirhami 200. Dirhami kuma sai fassara shi dirhami 200 shine khamsu awaqi. Tunda ya amfani da lafazin awaqi, sai kaga za ka yi tambaya me awaqi? To awaqin jam'in uqiyya. To ita uqiyar me ita? Uqiyar shine dirhami 40. To shi dirhamin kuma ya ake gane shi? Sai ce a lissafin irin dirhamin da guda gomansa daidai yake da zinare guda 7. Ma'ana dirhamin iri-iri ne. To sai suka ci gaba da bayani ya yake. Shi dirhamin azurfa a da lissafin da zan dawo duk in takaita mana menene lissafi a zamanin yanzu in ainihin azurfa ce a hannunka ko kuma zinare. Yau, ku tuna mun wannan kafin manta. Amma mu gama wannan zancen wajen fassara yadda azurfar take a lissafin da. Akwai lissafin awo da ake wanda kullum nakan gaya mana, har nakan ce mana wa ya taɓa zuwa sayan ƙusa? Ya ake sayan ƙusa?
Auna ta ake.
Auna ta ake. Ai akwai wani ma'auni a wuri, ba sani ko har yanzu shi ake amfani.
Ana yi.
Yawwa. In ka je wurin masu sayan ƙusa, sai ku ga dutsen yayi ƙasa, abin nan sikeli yayi ƙasa ko? To sai a riƙa sa ƙusa, ana sa ƙusa, ana sa ƙusa a ɗayan, sai ta tasowa, dutsen yana tasowa, dutsen yana tasowa, har sai sun zama daidai wa daida. Don suka zama daidai wa daida sai a ce wannan ƙusar ita ce adadin value ɗinta, darajar ta daidai wannan dutsen, saboda duwatsun kowanne da farashinsa. To ƙyale wannan zance, wannan kawai don ku tuna yadda abin yake. To shi ita kuma azurfa yadda ake gano guda ɗayanta nauyin azurfa shine ka samu ƙwayar sha'ir. Sha'ir, alkaman nan nau'in alkama ne da ake cewa sha'ir ko? Yau, mara nauyi ce sosai haka. To ita ma almutawassita, matsakaiciya. Su masu abin duk sun san wannan. To ita za a sanya a matsayin wannan dutsen. An gane? Sai a yi ta ɗigawa, a yi ta sawa, a yi ta sawa, sai an sa ƙwaya 50, ƙwaya guda 50 da kuma kashi 2 bisa 5 na ƙwaya ɗaya. Mun gane? Ma'ana 50 da kuma 2 over 5 na ƙwaya ɗaya. In aka sanya wannan sha'ir ɗin a kan sikeli gefe ɗaya, to in aka sa kuma azurfa, a yi ta sawa, a yi ta sawa, ita shi dinarin za ku ga ya yi daidai da wannan ƙwayar. Ko in ka ɗauki ita azurfar ƙwaya ɗayanta, in ka ɗora ta akan sikeli, to za ka ga in ka yi ta sa sha'ir, sha'ir ƙwaya ɗaya, kamar misali dawa, ko? Yau, ka sa ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu, uku, har ka lissafa 50. Ƙwaya ɗaya kuma a kasa ta gida biyar, a ɗau kashi biyu, ba kashi ɗaya ba.
Domin kashi 1 bisa 5 shine ake cewa 1 over 5 ko? To 2 over 5. Ma'ana ƙwaya 50 da kuma juzu'i biyu na ƙwaya daga cikin biyar na ƙwaya ɗaya. An gane ko ba a gane ba? Wannan shine zai baka mene? Dinari ɗaya na azurfa. A dirhami kai nake so. Yau dirhami. In ana zancen azurfa, dirham ake ce. In ana zancen zinare, shi ake cewa dinari. Ana fahimta yanzu? To shi wanda ake aunawa har ya kai ga wannan lissafin da malam yake ambata, haka ake gano shi. To shi kuma zinare nasa lissafin shine idan aka samu waccan ƙwayar sha'ir, ƙwaya ɗin mithƙali, shi kuma ake ce masa mithƙali ɗaya na zinare, in aka ɗora shi akan sikelin nan, shi zai baka ƙwayar sha'ir ɗaya, biyu, uku, huɗu har 72. Guda 72 shi ne yake yin nauyi daidai da zinare ɗaya. Kun gane? To shi malam mai risala abin da yake nufi, wanne irin dirhami ne wanda yake 40 ɗinsa shi ne ƙuƙiya ɗaya, wanda ƙuƙiya biyar ɗinsa shi ne nisabi? Shi ne dirhamin da shi wato ƙwaya ɗayansa ko guda gomansa da kuma guda bakwai ɗin zinare nauyinsu ɗaya. Kun gane? Yau so yake specifying, ya fito maka ka gane wani irin dirhami, saboda nau'i nau'i ne na shi azurfa. Wanne iri? Sai ce irin wanda in ka samu guda bakwai ɗinsa shi ne zai baka dirhami guda, abin da kai in ka samu zinare bakwai shi ne zai baka dirhami guda 10. Ma'ana goman irin wannan dirhamin na azurfa, shi value ɗinsa ɗaya da zinare guda bakwai. To shi ne har suka ƙara bayani. Ku yi haƙuri, yau da zancen lissafi ake. Yadda za ka gano haka, suka ce shi wancan dirhami wanda na ce mana ya ake auna shi, sha'ir sha'ir guda nawa? Guda 50 tare da kashi 2 cikin 5 na ƙwaya ɗaya. To wannan idan kai times 10, shi wannan 50 ɗin kai sau 10, nawa zai baka? Kaga 50 sau 10 ne zai baka 500. Haka ne? Shi kuma wancan 2 over 5 ɗin shi ma in kai sau 10 zai baka nawa? Zai baka ushiri ushiri guda 20, wanda shi ne huɗu, ƙwaya huɗu. Zai dawo maka da ƙwaya guda huɗu. Kaga an samu nawa kenan? Ƙwayar sha'ir guda 504 ita ce za ta baka dirhami 10. Dirhami 10n da shi ne zai daidai da zinare guda bakwai. To shi kuma zinaren idan kai bakwai sau 72, tun da shi nasa 72 shi ne zai baka guda ɗaya ko? Yawwa, kaga idan kai 72 sau bakwai nawa ne? Za ku ga 504 ne. Lissafa ka gani da calculator ka. 72 times 7 shine 504. To haka kuma in ka yi wannan 50 and 2 over 5 kai times 10, shi ma zai baka 504. Ma'ana in ka ɗauko dirhami irin wanda guda gomansa zai baka daidai da value ɗin zinare bakwai, to wannan shine dirhamin da muke magana, wanda shine guda 40 ɗinsa shi ake ce ma uƙiyya, wanda guda biyar ɗin uƙiyyan nan shine misali. Allah ya sa ku fahimci shi.
An ji dai abin da aka yi.
An yi dai abin. Ana wannan da yake lissafin na da ne, yanzu ba a amfani da shi. Shi yasa dama na jinkirta mu, zan gaya mana a zamanin yanzu me ake nema don a san nisabi. Duk wannan bayanin ba ruwanka da shi, da yanzu ina zaka je kai ta yawon neman sha'ir, shi kansa ina sikelin da zaka auna kaza. Kawai In dai kai mai harka da gold ɗin ne da kuma azurfa, to nisabin a zamanin yanzu shine gram 85. Kawai yanzu duk inda ka je inda ake harkar zinare da azurfa, ana sai da shi ne gwargwadon mai abin nan nauyi. Nauyin shine gram. Mun san dai basic na unit na auna abubuwa ko? Akwai gram ta ɓangaren nauyi, idan ya kai guda nawa ne? 100 ne ko? Shi ne sai a ce ya zama kilogram. Yau, kamar yadda akwai mita ko guda dubunta ita ce kilomita ko? Ai kusan mita kamar faɗin wannan kafin a bai kai tafi haka. To mita ɗaya idan ka sa guda 1000 ka shimfiɗa a ƙasa shine zai baka kilomita ɗaya. Wannan kilomita ne da muke lissafi, wannan a distance kenan. To mu kuma nan yanzu ana zancen nauyi ne. To nauyi shi kuma base unit ɗinsa shine gram, wanda ake amfani, ana fara aunawa da gram. To in ka je wurin masu sai da zinari da azurfa, nauyi ake guda. To guda 85, wato abin nan gram 85 shine mai nisabin zakka na zinari. Ita kuma azurfa gram 595 gram. An gane? Duka shi ma bai kai abin nan kilo ba. Yau, abin nan guda 595 shine nisabinsa. Ana fahimtar wannan? To yanzu duk mu yanzu wanne muka fi amfani da shi? In ba kana da alaƙa da zinarin da azurfar ba, me muka fi hulɗa da shi wajen saye da sayarwar mu? Naira ce. Shikenan sai ka dawo, sai shi yasa ake kimanta ita nairar mu a auna ta da zinarin nan ko da azurfar nan. Shi ne na ambata mana kuma saɓanin malamai a darasinmu da ya gabata. Wanne ake bi? Na zinare ake bi ko na azurfa ake bi? In na zinare ake bi shine wanda ya kai wajen miliyan 5 da wani abu in ka auna ta da naira. An gane? Yawwa. Idan ko ba shi ka bi ba, wajen 600,000 ne da wani abu shine in azurfa ne, bai ma kai miliyan 5. Wannan shi yasa malamai suka yi ta sassaɓawa akan wanne za a bi. Amma dai mashhurin wanda ake bi a yanzu mu a nan, musamman kuma kamar da muka sani akwai lajina da mai alfarma sarki musulmi ya sa ta bayyana lokaci ɗin nan da nisabi da sauransu, da duk sati suna ba da ƙimar wannan abu, suna basing nasu akan gold ne, wato zinare, ba akan azurfa ba. Ana fahimtar wannan? Wannan kuma saɓani ne ba wani yanzu ba ne, shi ma da daɗaɗɗe ne a gun malamai. Abu ɗaya da ya rage mu ji dangane da shi wannan abin da ya shafi matsalar zinare da azurfa, shine su masu shi suna da wani ma'auni da suke aunawa ta ɓangaren shin content ɗin abin da shi zinarin ya ƙunsa. Akwai khalis, wato wanda ke tsantsar zinare ne, akwai kuma zinarin da aka haɗa shi da wani abu. To malamai suka ce idan kana da tsantsan zinare wanda ba a haɗa shi da komai ba, akwai masu harkar zinare suna auna shi da cewa suna ce masa iyarin 18, iyarin 22, iyarin 21. To wanda ya fi kowanne gare-garen gold shine iyarin 24, shine wanda ba a haɗa shi da komai, shine suke cewa 99.9% ɗinsa gold ne. To akwai kuma wanda ake cakuɗa shi da wani abu, to shi ma hawa-hawa ne. Su dai masu harkar gold ɗin duk sun san wannan language ɗin in ka je wurinsu, suna kiransa karat, gold karat da turanci. Yau da shi suke, shi kuma shi ma sun ɗauko ta ne daga ƙiratsi, shi ne suke cewa karat. Yau daga ƙiratsi na auna ma'auni da ake auna. To wannan zancen da duka in kai mai hulɗar gold ɗin ne shine za ka fahimce shi. In ko ba ruwanka irinmu ne, me za ka yi zance kawai? Me ake da shi a banki, me ake da shi a gida wanda za a ya cancanci a yi zancen wato ya kai misali.
Insha Allah an fahimci abin. To mu ƙarasa wannan abin da ya ambata. Sai ce fa'iza balagat. Yanzu kun gane ma'anan abin da ke nufi min wazni sab'atin ɗin yanzu kun fahimta? Wa zai gaya mu? Me yake nufi da min wazni sab'atin? Karatu muke. Ina son kowa ya tashi a matsayin ya gane wannan gurin a risala. Yana fassara mana me ake nufi ko menene nisabin da sai azurfa ta kai wannan nisabin miƙdarin sannan zakka ta hau. Menene nisabin? Sai ce 20 abin nan mi'atai dirham. Mi'atai dirham wato dirhami 200. Sai ce shi dirhami 200 nan shine khamsu awaqi, shine uqiya 5. To menene awaqin? Awaqin jam'in uqiya ne. To me uqiya? Uqiyan nan ya fasara ya ce ita ce dirhami 40. To sai ya ce dirhamin nan kuma ana gano shi ta hanya hanya daban-daban, domin ma'auninsa daban-daban. Sai ce shi ne irin dirhamin da guda gomansa zai baka dinari 7. Ma'ana value ɗinsu, ƙimarsu ɗaya da dinari 7. Kamar ya ce maka ne dinare ɗaya ko kuma dirhami guda ɗaya shine a 7 cikin 10 zinare.
7 cikin 10.
E, 7 over 10. Yauwa. An gane? Na zinare shine dirhami da yake nufi guda gomansa. Gomansa shine zai baka wannan. Kamar yana gaya maka haka ne. To abin da yake faɗa dai a nan min wazni sab'atin, wanda guda gomansa shi zai baka nauyin zinare guda 7. Shine kawai abin da yake nufi. Duk cikin fassarar dirhamin azurfa ɗin ne. Wanne iri ne a wanne ma'auni? Shine wanda idan aka samu ma'auni aka auna dinare 7, to zai ba da guda 10 irin wannan dirhami. Shine an da baku yadda kowanne ake gano shi. Idan dirhami ɗaya ana gano shi ta hanyar mai sha'ir, ƙwayar sha'ir guda 50 da kuma kashi 2 bisa 5 na ƙwaya ɗaya, wanda idan ka yi sau 10 shi ne zai baka 504. Shi kuma zinare ana samo nasa zinare mithqali ɗaya nauyinsa daidai yake da sha'ir guda 72. To 72 in ka ce mata sau 7 za ta baka 504, kamar yadda wannan 52, 2 over 5 ɗin nan in kai sau 10 zai baka 504. Daidai wa daidai shine value ɗin da ya fito da su. An fahimci wannan zancen? To shi ke nufi kawai da wannan guri, sai mu ƙyale shi haka. Mu ƙarasa. Sai ce min wazni sab'atin a'ni anna sab'ata dananiya, shine yake fassara maka cewa dinare 7 waznuha nauyinsu shine asharatu darahim. Kun gane? Wanda irin wannan dirham to irinsa ake nufi da guda 40 ɗinsa shine uqi. To sai ce fa idza balagat hadhihi dirahim, wannan dirhamin irin wannan idan suka kai mi'atai dirhamin, dirhami har sun kai 200, fa fiha, to abin da ake fitarwa. To yanzu mun ji misali, yanzu kuma za mu ji mene abin da ake fitarwa. Shi ita zakka kana buƙatar maganin nisabi, sai kuma ka zo zancen me za a bayar. An gane? Sai ka hau matakin nisabi sannan ka zo zancen me za a bayar. To yanzu mun yi zancen nisabin ne. Dirhami nawa? 200 na azurfa. To in ya kai haka, to sai a ba da rubu'i ko rubu'in ushiriha, rubu'in ushiri shine na ambata mana shi ɗazu. Me rubu'in ushiri? Kashi 1 cikin 40. In kuma ka bi shi gwari-gwari kamar da muka yi faɗa ɗazu, shine ka fatin da an ce rubu'un ushiriha, rubu'in ushiri, kaga an yi mudaf da mudaf ilayhi. To ka fara samo mudafun ilayhi shine ushiri. Ko ushiri kashi 1 cikin 10. To in ka samo shi, to shi ɗin sai ka ɗau ƙwaya ɗayan Sai kuma ka raba shi gida huɗu. An gane? Shi ake ce ma rubu'in ushiri. To shi ne aka ce maka ko kai haka, ko ka sanya shi a babin percentage, shi ne 2.5, ko kuma ka sanya shi a mene? Ka ce 40 gaba ɗaya a kasa, sai kuma a fidda guda ɗaya, shi ne zakka. Ana gane? Fa idza balagat hadhihi ad-darahim 200 dirham fa fiha rubu ushriha. Shine me? Sai sake fassara, sai ce khamsatu dirahim. Shine dirhami guda 5. Yanzu idan kana da 200 ka ɗauki biyar, da Allah me za ka ji? Shi yasa malamai kullum suke wa'azi in sun zo wannan wuri. Ko me yanzu kamar fa a ce kana da miliyan 200. Miliyan 200. Daga faɗa man ka ji wani iri. Ko idan a ce naka ne. To a ciki miliyan 5 ce fa zakka. Ko? Miliyan 5 zakka. Kuma a ce kana kuma da miliyan 400 misali. Miliyan 400 nawa za ka fitar?
10.
Ba za ka, yanzu za ka ji wani abu, wata damuwa a cikin 40 ka ba da guda ɗaya. Bai kamata ka ji ba. Ko musamman za ka ga abun, ba za ka ce is insignificant ba. Abu mai kuɗi ba abin da yake da daraja a gunsa irin wannan kuɗi. Shi yasa Allah ya jarrabe su da san abun matuƙar san da ba sa san komai ƙanƙantarsa su cire su bayar. In ba haka ba, in kai ne da ba ka da shi, baka saba hulɗa da wannan ba, za ka ce ai ni yanzu nan irin wannan kuɗin ba 40 ba ko 10 ne da ni zan raba da ɗan uwana in ba shi. Dan ba ka da shi. Allah ya kyauta. Dan adam ke. Allah ya saka mana da alheri. Allah ya cire mana shuhi. Allah ba mu niyya ta taimaka wa ɗan uwanmu. Yau sai ce faman kana lahu ya na yi tsalle ko fa idza balagat hadhihi ad-dirahim 200 dirham fa fiha rubu ushriha khamsatu dirahim. Wannan khamsatu badal ne, eh, badal ne. Ma'ana fa fiha rubu ushriha, maimakon ya ce wahiya khamsatu ko a'ani khamsata, yau sai ya ce khamsatu dirahim, badal ne na wancan rubu ushriha. Fama zada, to abin da ya ƙara akan haka, fa bi hisabi dalika, to sai mu tsaya nan. Fama zada fa bi hisabi dalika, Musa alama nan ne mun tsaya. Me yake nufi da wannan? Duk abin da ya doru akan wannan nisabin, to fa bi hisabi dalika, sai a lissafa shi shi ma haka. Ma'ana idan dirhaminka 240 ne, 240, kaga kenan nawa za ka fitar shi ma? Ka kasa 40 ɗin ne ka ba da ɗaya. Dukkaninsu sai ka haɗa baki ɗaya. Ba sai ka sha wahalar ka ware 200 ka cire mata nata, 40 ɗin ita ma ka cire mata nata ba. A'a, gaba ɗaya haɗa su sai ka kasa 40 sai ka ba da ɗaya. An gane wannan? To ina ga sai mu tsaya a wannan. Ma'ana dai abin da ke nufi da wannan point ɗin shine duk abin da ya karu akan haka shi ma haka za a yi masa. Ma'ana a kasa 40 a ba da ɗaya. An gane insha Allah? Allah ya ƙara mana ilimi, ya ƙara mana fahimta, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allah ya taimake mu wajen ƙarin fahimtar addini da tsayawa akan tafarki madaidaici, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo kuma duk abin da ya kuntata na rayuwar mu, ya Allah ka yi mana sauƙi a cikinsa. Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alheri, duk wanda ke cikin wata damuwa a gidansa da iyalinsa, tsakaninsa da 'ya'yansa, tsakaninsa da matansa, muna roƙon Allah ya yaye masa. Allah kwantar da hankali, Allah kuma ya yaye mana damuwa kowace iri, kunci na rayuwa da rashi na abin aljihu da abin da za a ci. Muna roƙon Allah ya yassare mana, Allah ya yalwata mana, Allah cire mana wannan kunci da damuwa, Allah kuma ya ƙara mana haƙuri da kwanciyar hankali. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.